Zan fita daga gidanka. Domin Allah kun ga ya hana fitar da su, la tukhrijuhunna min buyutihinna wa la yakhrujna illa an ya'tina bi fahishatin mubayyana. Allah ya hana fita in ana abin nan, an sake mace ana idda, ba a fita. Amma sai ta ce ni ina so in fita, shi kuma yana jin daɗi za ta fita ta bar mishi wuri. Sai ce na sake ki akan me kuɗin hul'in cewa ba za ki zauna a gida ba, ki fita. Ta saku kuma ba za ta fitan ba. Ta saku amma kuma me don ba saba ma Allah, bai da iko, ba ta da iko, bai da iko. Allah ne ya ce kada a fita. Wa ta'jilihi laha ma la yajibu qabuluhu, wa hal kadhalika in wajab aw la, ta'wilani. Haka nan gaggauta, wato ta gaggauta, in kun duba sharhin, waƙa khal'iha bi ta'jilihi ay azwaj, wato ta gaggauta wa miji laha ko wato gareta ma ai dainan mu'ajjalan, akwai bashi wanda yake akwai jinkiri akan shi, alaihi laha, tana bin shi wani bashi da akwai jinkiri akan shi, la yajibu alaiha, amma bai wajaba gare ta qabuluhu, sai lalle ta karɓe shi minhu daga cikin daga mijinta, qabla hululi ajalihi, kafin ajalin shi ya zo. Bai wajaba ta karɓa kafin ajalin shi ya zo. Kamar misali me ka ta'amin aw cin abinci ne ko kaya na buƙata, min salam, daga salam, wato mutum ya karɓa daga baya biya. Fa yabtulu ta'jil, to nan wannan gaggautawa ɗin nan zai lalace, li'annahu min babi hatta daman wa aziduka, domin babi ne na cewa in biya kuma ka ƙara, kaga biya da ƙara ya zama babin mai riba. Iz az-zawja hattat anhu daman ad-dayn, domin ko nan matan ne ta ɗauke mishi, wato lamushe mata wannan bashi, ila ajalin, zuwa ga wani ajali, wa zadaha ismataha, shi kuma ya ƙara mata ga yancinta, wa baqiyad dayn, amma shi bashi ya tsaya yana nan, ila ajalihi, zuwa ga ajalin, wa qad bana, kuma nan ta rabu da shi ba raj'a, fala ruju'a lahu fil isma, bai iya cewa a'a, bai iya cewa shi bashi yana nan zuwa ajalin shi, domin ba a so a gaggauta shi a rage wani abu ko a ƙara wani abu, amma ita ta rabu da shi. To shin haka nan wannan hukunci har kazalika khul bima la yajibu qabuluhu, ga abin da yake shi bai wajaba a karɓan shi, fil fasakh, wato na raba aure, al khul bi ta'jili ma laha alaihi, gaggauta abin da take da shi na bashi akan shi, in wajaba, in ya zama shin ya wajaba a karɓe shi, alaihi qabuluhu qabla al-hulul, kafin ajalin shi ya zo, qabla al kal ayn, kaman dukiya zinari da azurfa. In kun ji an ce ayn, ana nufi zinari da azurfa. Sawa'an kanat min bai'in, shin wannan an same shi ne daga wani ciniki, ko aw min qardin, ko wani bashi, wa ta'amin, ko wani abinci, wa ardin, ko wani kayan abun nan, min qardin, na bashi, li'annahu ajjalahu, domin ko ya gaggauta ya bayar da shi ne, liyusqita an nafsihi nafaqati iddatiha, domin in ayi khul'i ba maganan nafaqa, in ayi khul'i ba maganan ka ciyar da ita lokacin da take idda. Saboda haka sai ya gaggauta ya biya ta domin ya kwaɓe wa kan shi ciyar da ita lokaci. Fa huwa salaf, to wannan ya zama bashi ne jarra manfa'a, wanda ya jawo wani jin daɗi. Wa utirida, amma su malamai sun yi itiradi bi qudrati, suka ce a'a, wannan ba jarra manfa'a ba ne, domin yana da iko isqati nafaqatul idda, ya ɗauke wato nauyin ciyar da ita tana idda, bi talaqiha bi lafzil khul'. Domin mutum in ya ce talaqtuki anti taliq, akwai kuɗin da zai biya lokacin da take idda. Kuma nafsul magana anti khali' da khul'i, ta saku irin wancan sakuwan, wancan in ɗaya ne biyu raji'i, wannan kuma khul'i ba'ini ne, sannan kuma ba nafaka. Tunda yana iya sake ta ba nafaka, ba ce wanda ya karɓi wani abu ko gaggauta biyan ta wani abu wanda ke ya waje bai ta karɓe shi, cewa yana a'a, wai yana ƙoƙarin ya gudu ne daga biyan ta abun nan. Aula, shin koko haka ba haka ba, wani yakunu al-khul bi ta'jilihi laha wajaba laha qabuluhu, cewa khul Ana samun hul'i in ya gaggauta zuwa gare ta abin da ya wajaba a kanta ta karɓe shi qabla ajali, kafin ajalin shi. Ka khul'iha, kaman khul'in ta ne bi ta'jili ma la yajibu alaiha, kaman khul'in ta ne da abin da bai wajaba kan shi qabuliha fil man'i, a wurin hanawa. Bal huwa jaizun, wannan ya halatta. Wa talaquhu raj'i, kuma saki raj'i ne, li'annahu kaman talaqa wa ata fi jawab. Tawilan, akwai tawili biyu cikin mudawwana. Wa banat.
Mace za ta zo neman kuɗi, amma kuma lokacin ba ta da sadakin da za ta iya ba da.
Ba ta da kuɗi.
Sai a ce ki je in kika samu kuɗi ki zo a yi kul'i, amma zai ci gaba da mu'amala da ke a matsayin matar shi.
A'a, mace ba ta da kuɗin biyan khul'i. Shin ana iya mata khul'i akan nan gaba ta biya? Kamar yadda ake iya aure akan nan gaba ya biya me? Ai to shi ma khalaki akan zaki biya shi kaza, shikenan khul'i yayi. Tana nan sai yanzu ya zama bashi akan ta. Wani irin mu'amala mace ba ta son mutum a shari'a ta? A'a. In mace ba ta son mutum fa, kawai ku raba shi da ita. Wallahi za ta iya zuwa ta yi zina.
Tana iya kashe shi.
Ba abin da ba ta yi. Eh. Sakin me? Na khul'i. A'a, ba'ini ne. A'a, khul'i ba'ini ne. In mutum ya saki matan shi da khul'i, to saki ne, shi ne ake kira mubanat. Ta rabu da shi, ba kuma ba su iya saduwa sai bayan an sake wani aure. A'a, akwai bambanci saki uku. Wanda ya saki matar shi saki uku, eh, saki ba'ini ne ko? Amma zai yi aurenta? Sai ta yi me? To in na hul'i ne, shi ma ba'ini ne, amma zai iya aurenta tare da wani sabon sadaki. Saboda daidai yake da saki ɗaya da biyu, in an ƙara idda bai mayar da ita ba. In an ƙara idda bai mayar da ita ba. Eh. Kamar yaya? Eh, hul'i talqa ne. Khul' kamar saki ɗaya yake, saboda haka igiya biyu ta rage mishi.
Kuma akwai biyu dama an yi biyu saki, sai aka zo aka yi wannan sulhu.
Ya zama huɗu uku. Eh, sai ta sake wani aure. Eh, eh.
Sai kamar na gane kuma kai na da ɗaurewa. Wajen
Wajen me?
Wajen giya.
Oh, kuɗin giya. Eh, eh.
Ita kul'i ne kawai da aka kai ga wani abu ta kai. Ita kamar shi ne, ai kamar ai giya da kuma haramun ne ko?
Haramun ne. Eh.
Sai kuma aka ce za ta iya bayarwa. Kuma kul'i.
Ba wai shari'a ta ce ki je ki hul'in kanki, a'a, miji ne ta gaya wa mijinta zai ta san mashayi ne. Ta san mashayi ne. Sai ta ce tana so ta rabu da shi. Tana so ta rabu da shi. Sai ya ce, "Me za ki bani?" Sai ta ce, "Zan ɗauko Gulder ko whisky in baka." Sai ya ji daɗi, zai ce, "Eh to, na yadda, kawo." To ta saku. Amma me? Za a fasa Gulder nan, za a fasa whisky. To me ya tashi da shi? Kuma ba'ini, kuma ba'ini, ba kuma dama ya ce na dawo da ke.
In ta riga ta kawo giyar, akramakallahu, sai ya karɓi giya a hannu ko ba sai ya karɓa?
A ai da ya ce ya yarda shi kenan, wannan karɓuwa daban kuma. Shi saki da wannan ko magana ka yi. Ko da kawai ya ce na yi maki hul'i, shi kenan. Ba ma komai, bilashe. Amma, eh? Eh. Eh.
Na kama wajen hul'i, shi ne ke da wannan hukunci na ce kamar da aure da hul'i da bawa ba a wasa da ƴanta, ba a wasa da su. To malam, kuma na wajen sadaki, Inda za a ba da wannan ɗin bai yi ba.
Bai yi ba. Eh, domin wa'atun nisa'a saduqatihinna. Shin giya dukiya ce? To ya za ka aure mace ba dukiya?
To malam, an ba shi kuma wani, ko da yake shi kuɗi ba dole sai dukiya ba kenan.
Ko da baki kawai. Maimakon ya ce an ta talibin ta anta khali, ta zama khul'i. Ko da baki ba kuma komai.
Nan malam da ake cewa za a atu shay'an faka biya.
Eh. In ta bashi wani abu ya yadda shi kenan.
To nan kuma an ce ko da bata bashi ko
Eh, bila iwad gashi nan shine yake wa banat walau bila iwadin nussa alaihi. Haka nan mace in dai an yi hul'i ko ba tare da an ba da sakamakon wani abu ba, kuma nussa alaihi ai al-lafzul khul, amma da sharaɗin khul, ba wai shi iwad din ne nussa alaihi cewa ba iwad ba, kawai ya ce anti khali ko muhtali'a, in yayi nassin khul ko bai bata komai ba ta saku. An yi wani khul'i a gabana, amma kai shari'a tana da wahala. Wata baiwa Allah ta zo ba ta son mijinta, ta yi ta yi ta yi ba ta son shi. Suka zo gabana, na yi ta ƙoƙarin abu na suka ba su ba sa shiri. Sai na ce to me za ta baka ka rabu da ita? Shi da bakin shi fa ya ce eh, akwai receiver na talabiji, akwai abubuwa, ya lissafa abubuwa. Na ce rubuta, ya rubuta. Gashi abubuwan da za ka bata, ya rubuta, shi kenan. A shi za ta dawo da shi kai, abubuwan da ya bata za ta dawo da shi a kan su ne. Ba kul ya auku ba. Sai na aika ku je can sai ya ba ku takarda. Allah mai rasu, Allah ji gan shi. Shikenan. Ina miji shi bai yadda ba. Ka gani ta saku ko? Amma ya ce shi bai yadda ba. Sai suka sake dawowa, sai muka ce ta bari a yi hakamain, je ka kawo hakam, ita ma ta kawo hakam, kuma dukan suka zo, shi hakam ita hakam. Na karanta musu cikin littafi cewa ku masu hukunci ne game da auren nan, abinda kuka yanke shi za a zarta a kotu, ba shaidu kuka zo ba, ba abun nan ba. Saboda haka ku je ku tattauna da su, ku gan shin za su haɗu, za su iya zama lafiya. Suka je, kowa ya ware da yau abun nan, kuma suka haɗu, suka dawo. Yaya kai kace kaya haɗuwansu yana da ba zai yi ba. Na matan kenan, hakan na matan. Kaifa namijin ya ce eh, haɗuwansu ba zai yi ba. Sun yi samu sai na ce a rubuta. Shi ce ba zai rubuta ba. Me yasa ka rubuta? Abin raba abu ɗan uwan shi da matar shi, yana gani aibi ne. Shikenan sai muka ce to a zo a samu wani hakan na ɓangaren shi, ya zo da kuma malami, muka bi haka, shi ma ya ce ba zai rubuta ba. Shi ma ya ce ba zai rubuta ba. Sai waccan takardar nan da aka ce ya yi mata hul'i akan kaza da kaza da kaza da kaza da za ta bashi, sai na haɗa, sai na aika, na ce ku je wurin wannan alƙali, ku je wurin alƙali. Shikenan tun daga ranar ban sake jin maganar nan ba. An yi kusan shekara ɗaya sai na ga ita matar. Me ya faru ne da na tura kuran alkali suka ce a ba komai, an yi sulhu an shirya, tana nan yanzu tare da mijinta. La ilaha illallah.
Eh. Eh, amma alkali ne akhbarahu, sai sun je sun ga alkali cewa sun alkali ne ke ba da takardan ayi, amma bai da ikon ya canja hukunci. Sai sun gaya wa alkali kuma alkali ya zartar. Don in bai zartar ba, bai zartar ba, bai ba.
Zaman su tun na farko da aka yi, malam, ai an yi kulki.
Eh, na farko an yi kulli.
To me hukuncin auren nasu?
Gaskiya in dai ba a sake matsala. Sai maka aure a ƙasar nan abun sai dai wani abu na Allah. Sai dai wani abu na Allah. Eh.
Haihuwa yana iya rage sadaki. Kamar misali,
Za ta iya wuri mijinta.
Shi ma mijin ya yarda. Sai alƙali tambaye ta, yara nawa ta gano? Sai ta ce akwai yara kamar uku ko huɗu.
Eh.
Sai ce to ai yaran ma sun riga sun, ta riga ta haife ta. Da haka kawai zan raba auren, ba magana sai ta biya. Wannan ya yi canji.
A'a, bai yi ba. Hul'in nan fa bai da laifi, yana ciyar da ita, yana tufatar da ita, yana mata duk abin da ake yi, yana kula da yara, komai. Ita ne dai kawai ta gundura da shi, sai da dukiya. Alkali bai da iko ya ce a wai don mace ta sun mori juna, hatta ta zo ka wasailatu hawa, sun mori juna. Dole sai da dukiya za su rabu. Wa alaikum salam, doctor. Yawa.
Gashi har an rubuta wajen an rubuta shi ga abin da yake buƙata ta kawo, aka yadda aka rubuta, aka makala a ganin lokacin, wannan lokacin da kulli ya
Yayi.
Aure ya sauka.
Eh, amma wa zai zartar da shi? Alkali. Ba dole, in suna so za su iya zartar da shi su kansu sun yadda, amma ba haka ba alkali ya kamata zartar. Kuma na aika wa da alkalin, amma alkalin shi kuma yadda ita yarinyar ta ce yana da arziki ne shi mutumin, kowa aka je sai ya biya ya saye alkali. To amma kuma yanzu daga baya, bayan shekara ɗaya kuma na ji suna nan zaune lafiya. Shine mace shi kuma in miji da mace na faɗa kaka shiga, ka tsaya kai kallo. Ba ruwanka da wani ɓangare, domin za ka iya jin kunya. Wani sirri ne Allah ya sa tsakanin miji da mata. Allah,
Kamar irin wannan.
Ina zuwa, ina zuwa.
Kamar irin wannan hulɗi da ake ta bayani. Akwai wani kuma shari'a hukunci da shari'a ta keɓe ma miji wanda bayan hulɗin ya tabbata ya bi wasu daga cikin haƙƙin shi na wurin kamar matan nasa, kamar ka sake ni, ma'ana zaman da zan yi a gidanka ya zama kul'i, sai ya yadda, sai aka ce to kul'i ya tabbata, amma kuma nan ba zai fitar da ita ba a gidan saboda Allah ya hana fitarwa. To a nan tun daga abun ta wannan sigan, to akwai tunanin ko ta gama zaman ta biya shi wannan zaman da ta yi a gidan koko?
A'a, in a ce suna gidan haya, suna gidan haya, in ya sake ta tana cikin idda, zai ci gaba da biyan me haya ko? Sai ta ce mishi, to na ɗauke maka kuɗin haya lokacin idda, lokacin idda ta na ɗauke maka haya lokacin idda akan ka sake ni. To wannan kaga wani abu ne da ta ɗauke, hul'i yayi. Malam Umar. Eh. Eh.
Ne bayani ya ce hulɗi kashi biyu. Akwai hulɗi babu rikici.
Eh.
Mata da miji sai su zauna, sai su miji a bata.
Haka.
Sai abin da suka daidaita
Aure ya rabu.
Kuma ba sai alƙali ya sa baki ba.
Haka.
Akwai hul'i da rikici.
Eh.
To, ina jin shi ne mai mutum zai kawo hakamai ne, tun da akwai rikici. Su hakamai ne in suka yi, to su ne za su kai wa alƙali sai ya zartar.
A'a, na hakamain ai ba kul'i ba ne. Hakamain hanya ce ta rabuwa da miji mustaqilla. Wato kamar yadda namiji matan shi saki uku, to ita mata tana da hanyoyi uku da za ta yi rabuwa da miji. Na farko a talaq, saki ko da da wasa. Na biyu hakamain. Na uku shine mai ful'i. Wato ba yadda za a yi mutum shari'a ta bar mace cikin gidan miji ta da bautan kuncin ba ta son shi ba ko hanyar fita. Mutum mace ya baya son ta, gashi ba wai wani laifi ta mishi ba, shi rabuwa da ita abu ne mai sauƙi ko? To ita ma rabuwa da ita, ita kuma dole sai da wa'yansu, ko dai mijin ya sake ta talaq, ko hakamai su sake ta, ko wannan shi ma hakamai ne, wa in khiftum shiqaqa bainihima, shiqaq ne kawai ba wai fasikanci ko wani abu ba, fa ba'su hakaman min ahlihi. Shi kuma wancan daban ne. Shi hakamain qadi ake shi ke ba takardar, shi ma wurin takardar zai ce wane hakam namiji, wane hakam na mace sun yi ittifaƙin cewa a raba su, koko sun yi ittifaƙin a raba su akan kuɗi kaza. Shi ma kuɗi na iya shigowa nan in sun ga a yi hul'i, shi ma zai iya shigowa haka. Salam. Ana abin nan, ana barna sosai. Da yawa za ka ga mutane zaune ba aure suke da shi ba.
Allah ya ji malam.
Eh.
Sannan muka magana kan irin wannan magana haka.
Eh.
Sai ce magana aure kawai kuma bincikawa, musamman har sadaka ɗaya. Ya ce kan ku bincika.
Wato a bashi a lullube.
Ai wani magana.
Mala ya ce, eh? Wannan me yake da suna? Ya ce cikin shari'ar da ya yi ta bashi mamaki ƙwarai da gaske. Kwara ya je aka kawo appeal na case. Mutum ne da matashi, wani ya kawo ƙara cewa cikin matan nan nashi ne ba namijin ba. Mutum ya kai ƙaran kwarto, ya kai ƙaran miji cewa cikin matan shi nashi ne. La haula wala quwwata. A ƙasan nan fa. Wato kun gana ni kullum na mai da mu duk da muka je muka zagayo jahilcin da kuma al'ummar da kuke yawo kuke da'awa, ai kuna gani jahilcin ma ba wai akan wanda ba su musulunta ba, musulman kansu. Kwanan na aka turo min wani clip, wani ke cewa shi Allahn shi, Ubangijin shi, Allahn shi da Allahn kare duk ɗaya ne. Ha? Sai wani gashi nan da rawan shi ma ya ce a'a, Allahn kare da wayansu na abubuwan nan daban.
Aka ce miki waye Allah, ya ce Allah shi ne wanda ya halicce.
Wallahi wallahi muna dariya, abun haka ne fa. Akwai jahilci. To irin wannan ƙasan akwai jahilci. Shin kuna gani malamai abin da suke yi a mimbarori, malamai abin da suke yi a wa'azi, ya kamata don Allah shi ne abin magana? Kun ga yau ma huɗu ba Malam Abdulsalam ba ya muna magana kan me magana yau?
Malam Sahau. Sahau.
Kan sahau ba?
Sahau ne.
Kan sallan sahau. To kullum aka zo aka karanta wannan, shin mutane ba sa samun fa'ida?
Bai fi ba ya ɗauko wani maudu'i can ya ta ɓaɓatu a kan shi? Eh? Misali, a zo fara magana, tun da yanzu abin da ake magana Quranic Convention, shin ya halatta ko bai halatta ba? To me amfani shi? Amma sujudu sahu ka ɓata sallarka ba zai amfane ka ba. Ya kamata malamai su ajiye duk wani abu na rikici, na rigima, na abubuwa, su koya ma mutane ibada. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Su koya musu ibada, mutum zai tsarki, yanda zai sallah, a bar duk wayan abubuwa. In kuma da an tsaya haka, ko da su yan ɗariƙu da ake rikici da su, abin da ka zo da shi da ɗariƙa ka, mutum ma bai iya alwala ba, bai iya taimama ba, bai iya sallah ba, to ce ba lazima ba ce ko? To bai iya lazim ba, ka bari ya iya lazim, sannan in ya iya lazim sannan ya koma yi mai. Jahilan mutane ba tauhidi, ba san tauhidi ba, ba san ibada ba, jahilai. Sai dai samun girma da kuke yi. Wuri biyu suke samun girma: jahilan da suke girmama su da kuma 'yan siyasa. Dama 'yan siyasa mu kun san jahilai ne ko? 'Yan siyasa kuma sun kajin tsoron su ce a'a suna da jama'a, ka a taba su ko a ba su kuɗi, shi ne kawai. Ya shiruna bi domin son duniya da ɗaukaka na duniya ɗan za'il ɗan ƙarami, su zo su halaka kansu, su halaka mutane. Saboda haka mutane gaba ɗaya, malamai bai kamata su wuce koya wa mutane irin su Akhdari, al-Ashmawi, su Risala. Risalar nan ta ƙunshi komai fa, ta ƙunshi tauhidi, ta ƙunshi fiqihu, ta ƙunshi ilmul akhlaq. Ko akwai abin da babu?
Babu. Komi.
To ɗauka da kullum ita ce muke koya mutane, shin kowa zai tashi ma ya san ilimi ma'lumi na addini bid darura, kowa yana ibada yadda take kyau. Amma yadda muke yanzu fa, hatta aure da yawa mutane auren su. A'a, ya auku in sun yadda ta bashi ya bashi, shikenan sai ta tafi. Sai rubuta mata khala'atuha ala fulan, shikenan kamar saki.
Mutane suna zalunta, suna zalunci. Za su tabbatar da mata ba ta da komai a cikin a hannunta, amma don zalunci, don a bautar da ita, sai ka ji ana cewa wai sai ta ba da mulki kafin a sake ta, bayan kuma ana cutar da ita.
A'a, in ana cutar da ita bayyana abin da ya tabbatar an cutar ita kawai take buƙata, sai ta je gaban alkali, shi alkali sai ya warware auren domin me cutarwa. Za ta je wurin alkali ne, bai ciyar da ni, bai ba ni masauki, bai tufa, yana duka na, amma duka mai cutarwa, yana zagin iyayena, yana muna namun wurin mu'amala, domin Allah ce wa ashiruhunna bil ma'ruf fa in karihtumuhunna fa asa an takrahu shay'an wa ja'ala Allahu fihi khairan kaseera. Yana mugun mu'amala. Akwai wata irin mu'amala wadda yake cutarwa ne. To kaga kamar yanzu da Allah a wannan zamani mace ka ce ka ta sa talabijin ta yi kallo, mugun mu'amala ce. To me za ta zama ne tana mai?
Bai yiwa akramakallah, Allah ya sa ka. Akramakallah, wannan yake tambaya. Ya ce mutum ne ya saki biyu. Bayan ya sake ta saki biyu, ta je ta auro wani miji daban. Sai wancan mijin sai ya sake ta. Sai shi kuma ya dawo koma ya aure ta. Shin wannan auren na biyu ya matsayin igiya nawa ne akan wannan auren? Shin uku ne ko ɗaya ta rage?
A miji na ya farkon?
Eh, mijin da farko.
Mutum ne ya sake matar shi saki biyu. Sai na biyun raji'i ne, zai iya dawo da ita amma bai dawo da ita ba. Har ta ƙara idda wani ya aure ta.
Eh, sai wani aure ta.
Shi ma wancan sai ya zo ya me? Ya sake ta. Shi kuma na farkon sai ya zo ya sake me?
Mere ita.
To ya mai da ita da igiya ɗaya ne. Ya mai da ita da igiya ɗaya.
Wannan ya ce, malam, mace ce take ta kaba, ƙanin babanta ya rasu, sai ta tashi ta tafi Kano ta yi kwana 7, sai ta dawo. Ya ce ya matsayin wannan takabar tata?
A sai Ta yi takaba a ba gidan miji ba.
Tana cikin takaba.
Eh.
Sai ƙanin babanta ya rasu. Sai ta bar garin Kaduna, sai ta je Kano ta yi kwana 7 ta dawo Kaduna. Ya matsayin takaba ta
A takabar na amma ta yi haram. Misali ne kamar ta sha giya. Dan tana takaba an ba ta izini ta sha giya? To ba ba ta izini ta fita ba sai ta ƙare.
Wannan yake tambaya ya ce, akramakallahu, menene gaskiyar ganin annabi a cikin mafarki sallallahu alaihi wasallam? Wai shin da gaske ne? Ya ce Allah ya ƙara mala lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wani hadis ya zo cewa annabi sallallahu alaihi wasallam shaidan bai yin sura ta masul, bai kama da annabi a cikin mafalki. Saboda haka wanda ya ga annabi hakika ne a cikin mafalki, to annabi ya gani. Sai dai mai annabi bai bayar da wani risala. Ya yi rasul balligh ma unzila tafatuhu, ya riga ya isar da risalar shi kafin ya kaura, kafin ya mutu. Bayan mutuwa annabi sallallahu alaihi wasallam bai kawo wata risala gaba ɗaya. Amma wanda Allah ya bashi falala ya ga annabi cikin mafalki ko wani cikin sahabbai ko wani abu, to wannan bushara ce kawai. Bushara ce.
Akwai Sheikh Isiya Kabiru Sasashi a zuwa Allah ƙara mai lafiya. Chief Imam namu na masallaci ya je ya gabatar da muhadarar shi Abuja, da kuma Allah ya jarabce shi da rashin lafiya. Shi ma muna fatan a sa shi addu'a, Allah ya ƙara mai lafiya, Allah ya ƙara mana lafiya gaba ɗayan mu. Amin. Amin. Amin.
Kurakuran mu Allah ka yafe mana. Wannan ƙasa Allah ka zo da ita lafiya. Abin da yake dama wannan ƙasa Allah ka mana maganin su.
Amin.
Ya Allah ka biya bukatun mu gaba ɗaya. Malam Isa Yunus da ba lafiya, Allah ƙara mai lafiya. Shi ma Chief Imam Allah ƙara mai lafiya, Allah da shi lafiya. Sauran marasa lafiya mu gaba ɗaya ba su lafiya. To Professor Usman.
Usman Yusuf.
Amin, amin. Allah mai mafita. Allah ka ba su mafita ya rabbal alamin. Wannan bayan Allah. Da Shehu Mahdi. To su ma duka Allah ba su mafita ya rabbal alamin. Allah ka ba su mafita ya akram akramin. Allah ta'ala ka ba su mafita ya rabbal alamin. Anta waliyyu dhalika wal qadiru alayh. Allahumma anna al haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah. Allahumma anna al batila batilan warzuqna ijtinabah. Anta waliyyu dhalika wal qadiru alayh. اللهم اشفينا واشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم اشفينا واشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم ارزقنا حلاوة الفقه يا رب العالمين. اللهم ارزقنا حلاوة الفقه يا رب العالمين. أنت ولي ذلك والقادر عليه. اللهم تقبل أعمالنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ارفع قدرنا في الدنيا والآخرة. اللهم ارفع قدر هذه المدرسة يا رب العالمين. أنت ولي ذلك والقادر عليه. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. حسبنا الله ونعم الوكيل. حسبنا الله ونعم الوكيل. ربنا اكشف عنا العذاب إنا مؤمنون. ربنا اكشف عنا العذاب إنا مؤمنون. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، سلام على والحمد لله رب العالمين.